Jamhuriyar Nijar na shirin yin amfani da bututun mai na ƙasar Chadi wajen fitar da ɗanyen manta zuwa kasuwannin duniya. Ƙasar ta ce ta ɗauki matakin ne domin irin kyakkyawar alaƙa ta makwabtaka da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ga rahoton Salisu Bukari daga Yamai.
A cewar gwamnatin ta Nijar da tuni ta yanke shawarar kafa wani kwamiti don sake farfado da aikin da zai kai ga cimma wannan buri. Domin a baya, dama an taɓa rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Nijar ɗin da ƙasar Chadi tun a ranar 17 ga watan Satumba na 2012, wadda Majalisar Dokokin ƙasar Chadi ta riga ta amince da wannan batu. Sannan daga baya aka kauce masa, inda magabata a wancan lokacin suka yanke shawarar bi da wannan bututu ya zuwa ƙasar Benin. To koya su 'yan ƙasar ta Nijar suka ji da wannan mataki na tunanin sake komawa da bututun ya zuwa ƙasar ta Chadi? Murtala Abdulaziz Nafi'u shine shugaban ƙungiyar farar hula ta AGPR ta matasa masu fafutukar nuna kishin Afirka.
Muna fata Allah Ubangiji ya sa wannan hanyar ta da aka ɗauka ita ce hanya wanda za ta sa 'yan ƙasa su ci amfanin wannan man fetur da za a huda, ba hanya ba ce ta neman izgili. Kenan wannan yarjejeniya mu mun yi na'am da ita, mun yi na'am da ita 100%, mai muna jan hankalin magabata a yi taka tsantsan. In litir ɗaya zai huta na man fetur, ya kamata a ce an san abin da aka huda, an san abin da ya huta.
A fannin masu sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasashen Sahel, ta bakin Mamman Bashar, sake tunanin bi ta ƙasar Chadi domin tura ɗanyen man na Nijar ya wajabta, domin a rashin uwa dole a nemi uwar ɗaki.
To tunda abin ya kasance haka, dole Nijar kenan ta yi karatun ta natsu, ta gani wacce hanyoyi na gari za ta bi, duk irin tsadarsu, wanda za ta yi ta hita daga cikin wannan kangin. To cikin wannan hanyoyin ne aka ga ya kamata a mai da ƙarfi wajen hanyar nan ta Chadi wadda za ta shiga cikin Kamaru ta kai ga tekun Kamaru, daga can su 'yan canan su ɗauki ɗanyen man fetur nasu. Sannan kuma aka ce za a yin matata garin Dosso saboda a sauƙaƙa kai man ga ƙasashen kewaye.
'Yan magana da yake cewa ra'ayin riga a fuskar ƙungiyar nan ta FCR, ta bakin shugabanta Umar Sule, na ganin cewa batun neman maslaha da aka soma tsakanin ƙasar ta Nijar da Benin shine ta kamata a baiwa ƙarhi, domin a nashi gani bi ta ƙasar Chadi da ɗanyen man na Nijar tamkar an gudu ne ba tsira ba.
Ina ganin ya fi dacewa a yi ƙoƙarin ganin a sasanta a jima juna, saboda can inda ake son a maida ɗin hawa yau gidan jiya ne, saboda can ɗin ma akwai tashin hankali wadda matsalar ta ma la'alla za ta yi ta Benin, tun da ina ganin cewa ita ta Benin idan an tattauna an shirya za a iya a jima juna. Kenan muna gani dai a namu nazari ita wagga hanya ɗin a bata ƙarfi yana da amfani sosai ga ƙasarmu da ƙasarsu, wanda kuma zai ƙara kawo kwanciyar hankali da natsuwa ga 'yan ƙasa.
Ya zuwa yanzu dai an zuba idanu a ga kowane sakamako ne kwamitin da ke nazari kan wannan batu zai fitar. A hannu ɗaya kuma ana jiran sakamakon shiga tsakani da tsaffin shugabannin ƙasar ta Benin suka ayyana shi ma zai bayar wajen ganin an walwale matsalar. Koma da yake wasu na ganin cewa koma ya take ciki dai, ta sabili da dalilai na tsaro, shimfiɗa bututun ya zuwa ƙasar Chadi ba abin yarwa ba ne. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar.